Sasin, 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 sasin.
Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin G2000 Collection su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, waɗanda suke Hausawa a cikin ƙwaryar birnin Kanon Dabo.
Sasin.
Ina jin ki, Hajiya.
Wallahi Sasin, ina cikin matsala. Asirinmu gab yake da ya tono.
Asirinmu da yake da tonuwa, me ya faru?
Sasin, wani yana bibiyar rayuwarmu.
Ban gane ba Hajiya, wani yana bibiyar rayuwarmu kamar yaya?
Sasin, wani saƙo na samu a ɗakina. Saƙon kuma yana da matuƙar muni. Don Allah Sasin, ka yi ƙoƙari ka cire mu daga wannan masifar da take ƙoƙarin tunkaro mu.
Hajiya, ko straight to the point, ya zan iya taimakon mu ba ki gaya min abin da yake faruwa ba. Me yake faruwa, ki gaya min?
Sasin, so nake ka kashe Alhaji.
Hajiya, kashe Alhaji ba kika ce. Ba zan iya ba. Me Alhaji ya mana da za mu kashe shi? Kin san ko me kike faɗi, Hajiya? Kashe Alhaji fa kika ce. Kai! Kai! Wallahi ba zan iya ba. Ko dai mafarki nake ne? Jiya kin san me kuke cewa?
Idon ka biyu, ba bacci kake yi ba. Kuma abin da na faɗa maka shine masifar da za mu shiga ta fi wacce take tunkaro mu a yanzu.
Haba Hajiya. Haba Hajiya. Sanin kanki ne, kin sani yanzu ma a cikin wata masifar nake. Wacce bata wuce ba, sannan ƙara ɗora wata akanta. Kuma na rantse miki da Allah. Wallahi tallahi ni ban kashe Sani ba. Wallahi ban kashe shi ba, kuma kike neman ki dragging ɗina in ƙara shiga cikin wannan? A'a. Haba Hajiya. Ki haƙuri Hajiya. Wallahi ba zan iya ba. Ki har yanzu akwai abin da zai sa ki sa hannu ki kashe Alhaji? To me miki? Me miki, Hajiya?
Sasin, don Allah ka taimaka min. Wallahi ina cikin matsala.
Ni ma ki taimaka min. Kin fi kowa sanin halin da nake ciki. Wace irin masifa kike neman ki jefa ma, Hajiya? Haba dan Allah.
Kana nufin ba za ka iya abin da na sa ka ba kenan?
Ƙwarai kuwa. Na fi jin tsoron Allah fiye da kowa. Ni in kashe rai akan haka, ba zan iya ba, wallahi ba zan ba. Ba zan ba wallahi. Wallahi ba zan ba.
Haka za ka ce min ba za ka iya ba? To shi kenan.
Ko na yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani.
Wannan wace irin masifa ce? Ban san me yasa na bi son zuciyata.
Ya hana ni samun sauƙi.
Na kawo kaina ga halaka. Wannan wace irin rayuwa ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ne na yadda cewa son zuciya ɓacin zuciya. Wallahi tallahi.
Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Ba ka iya gudu ko ka fake inda ba ta tono ka. Kafin ka farga ta yi ma da baibai, ba ka ma sanin komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Hoto na kuma ni kaɗai. Waye wannan wanda ya ɗauke ni hoto ni kaɗai?
Gani da gawa, gani ina can gawa, gani ina binne. Yau waye zai iya kuɓutar da ni daga cikin wannan abu ba Allah ba? Hotona da gawa, ni kadai, ni kadai da gawa, ni kadai ina binne mutum. Wayannan hotunan da kake gani su ne hotunan da muka ɗauka yayin da kake binne gawa. Muna so ka ba mu goyon baya ka kashe Allaji. Idan ba kai ba, to tabbas za a waye gari hotunan ka sun cika duniya a jaridu. Kuma ba na tunani za ka ji tsoro a matsayinka na mutum da ka taɓa yin kisa. Tunda ka kashe Sani, to menene na jin tsoron kuma kashe Allaji? Ka yi don ka tserar da kanka, idan ba haka ba, to tabbas za mu danƙa 'yan sanda shi. Muna sauraron.
Sasin. Sasin. Manomi cikin gonarsa. Kasuwancin sana'o'in gwari na kayan masarufin yau da gobe a ƙasashen Hausa. Maƙeri da sana'ar ƙerarsa. Sana'ar fawa a bar alfaharin mahauta. Fulani da kasuwancin nono kuka yi ƙaurin suna. Sana'o'in mata cikin rukunin kasuwancin Hausawa. Dukkansu sun yi gamayya cikin zaure ɗaya da morewar kayayyakin ɗinkunan zamani a G2000 Collection da ke ƙwaryar birnin Kanon Dabon Nigeria. Ma'aikatanmu na bisa aiki babu dare babu rana. Muna da samfuran ɗinkunan zamani na maza da na mata kamar haka: Skirt, blouse, kaftan, buba, gown, normal bubu, bridal gown, arrow and buba da sauransu. A G2000 Collection babu ɓata lokaci, mun tanadar muku da kwamfutocin zamani domin booking don kaucewa halin mantuwa. G2000 Collection, farin cikinku shine namu.
Ina fatan mahaifiyarki ta gaya miki komai ko?
Ta sanar da ni komai.
Mr. Lukman, how are you?
Amma yanzu ina muka nufa kenan?
B21, Falal Guest.
You look sweet. I want my happy husband back.
Na roƙi, na roƙi. Dan Allah kai mu da
I need my husband.
Ɗan mutum mai juyayi da sauya halin ɗaukar ɗabi'ar wata rayuwa.
Taimaka min dan Allah.
An daki kanin shirin yana zuwar muku da lakabin sunan jarumin kamar haka haka. Lukman Series mai dogon zango.
Da Allah ki buɗe min gate.
Ya kamata ka canza sana'a. I am trying my best, amma ƙarfina yana neman ya gaza.
Idan kin gaji da ɗaukan ɗawainiya ta, ki fito sarari kawai ki gaya mu.
Rijiya gaba dubu, cikinta akwai duhu game da ban tsoro.
Ashe akwai wani abu kenan Aisha. Menene shi?
Matar gidan ba ta nan.
Shiga gaba, shiga.
Mu je.
Bincike ya tsananta cikin siffar baƙaƙen kaya.
Kayan fashewa za mu.
Lukman Series mai dogon zango. Duka hakan tana faruwa a tsakiyar gidan shirin fim ɗin Lukman Series mai dogon zango.
Ko da yaushe burina shine a samu nasara ba a gaza ba.
Kira mun mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, wai menene amfanin dukiyar da ba za ta biya maka buƙata ba?
Menene amfanin sanin manyan mutanen da ka yi?
Ya cikin mama, ina ta jira ka fito.
Wallahi Lukman, ban taɓa tunanin za ka aikata wani al'amarin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa, ka faɗa min?
That's what you keep saying.
Ban ga da abin da iyayena suka rage ni da shi ba. Saboda haka umarninsu zan bi ko naka.
Mashirin shirin shiryawa shirin fim ɗin Lukman, Prince Bash Ali. Ba da umarni na musamman Suleiman Bello Ezi.
Babu wata sauran soyayya tsakanina da azzalumi wanda bai jin tsoron Allah.
Dan Allah, dan
I hate you! Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
Lukman series mai dogon zango. Sasin. Sasin.
Ko na yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi mini wauta, ya hana ni samun sauƙi. Sasin, sasin.
Waye?
Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne.
Waye?
Ba ka iya gudu ko ka fake inda ba ta tono ka. Kafin ka farga ta yi ma da baibai ba kama
Hajiya, me yasa zaki mun haka? Me yasa kike so ki jefa ni a cikin bala'i yanzu?
Ko kaɗan, ba ni nake shirin jefa ka cikin bala'i ba, kai kake shirin jefa kanka. Haba Sasin, ashe duk sanda kake faɗa min kana yi min a fatar bakinka ya. A tunanina, babu abin da ba za ka iya ba don ganin ka mallake ni. Sasin, ina so ka sani, a kowace daƙiƙa son ka ƙaruwa yake a cikin zuciyata, kuma ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da kai ba. Don Allah Sasin, ka taimaka min, ka tausaya wa rayuwata, ka tausaya wa halin da nake ciki. Duk duniya babu wanda zai iya cire ni daga halin da nake ciki face kai.
Hajiya, dan Allah ki daina zubar da hawayenki. Domin hakan yana ƙara rikirkita san da wanda zan ɗaukar yana dugun zama min da zuciyata. Confused, Hajiya.
Sasin, dole na yi kuka, domin idan na rasa ka, ban san irin halin da zan tsinci kaina a ciki ba.
Hajiya, ina cikin masifa.
Domin wani ya san abin da ya faru a kansa, shi ne maganar da nake.
Me kake nufi?
Jiya ina haɗa kayana da zan tafi. Kawai sai na ga wata envelope a ciki. Da na fito da envelope ɗin, abin da na gani a cikinta ya dugun sun. Hotona ne. Hotona ne a ciki tun daga lokacin da na tsaya kan gawar Sani har zuwa lokacin da muka je muka binne shi, Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban abin da ya ƙara dugun zuma na, Hajiya. A cikin hotuna akwai wata guntuwar takarda. Abin da take kunshe da shi tana magana akan cewa lalle lalle sai na kashe Allaji. Sai na kashe Allaji, idan ban kashe Allaji ba za su yaɗa wannan hotunan amma da bidiyo da suka ajiye a ciki. Cewa lalle lalle sai sun tona min asiri a idon duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ma kana nufin sun yi maka haka? Ni ma abin da suka yi min kenan. Wannan dalilin ne Ya sa nake takura maka akan ka kashe Alhaji. Ni ma ba a san raina ba ne.
Komai rayuwa kake ba ka gane waye ba fa da ko sarki.
Hajiya, anya kuma za mu gaya wa 'yan sanda ba?
Haba Sasin, wannan wani irin tunani kake yi? Kana tunanin yanzu akwai halin da za mu iya kuɓuta ne?
To Hajiya, yanzu menene mafita?
Mafita ɗaya ce kawai Sasin. Kamar yadda suka umarce mu, kawai ka kashe Alhaji mu huta.
Hajiya,
Ko na yi yunƙuri
gaskiya ba zan iya wannan rashin imanin. Ba zan iya ba.
To ai kuwa ina so ka sani, idan baka kashe Alhaji ba mu za mu mutu. Domin mutanen nan za su bayyana mu akan mu muka kashe Sani kuma muka ɓoye gawarsa. Kuma kai kanka Sasin ka san ba mu da wata hanya da za mu kuɓuta daga hannunsu. Sasin, gwanda mu aikata abin da suke so, hakan shine zai sa mu kuɓuta daga hannunsu. Domin shi dama Alhaji zaman jiran tsammani yake yi.
Amma abin tambayar a nan Hajiya, waye ya mana hoton? Ko wane ne wannan mutumin ban da rayuwa, juyin rayuwa irin wannan? Menene sai ya jefa mu a cikin wannan bala'i? Kuma menene ribarsa na ganin cewa lallai sai an kashe Alhaji? Kai,
Ai duk waɗannan tambayoyin suna gurin wanda ya turo da hoton nan da wasiƙar.
hakan yana nufin kowa ya wannan shi ne wanda ya kashe Sani kuma yake ƙoƙarin ɗora alhakin a kanmu.
Haka ne Sasin, biyayya ga umarnin koma waye ta zame mana dole.
Hajiya, koma da ɓacewar hankali. Babu yadda za a yi mutumin da ya kashe mai lafiya kamar Sani a ce kuma ya kasa kashe Alhaji wanda bai da lafiya. Think about it.
Ni ma wannan tunanin shi ne yake min yawo a cikin ƙwaƙwalwata.
Sabitu! Na'am, ka fito.
Kamar muryar rake nake ji ko?
Kana ina?
A'a, kamar ba na san ke ce yar halaka ki ma na fito miki da fara.
Kai matsalata da kai ko da yaushe, ka san in dai na zo wajen nan ba wani abu ne ya kawo ni karɓar kwanan abinci ne, amma har yanzu ka kasa ganewa maimakon in ka ci kawai ka kai min, amma sai ka bari na zo, wai me yasa kake min haka ne?
To ai na ga hakan ba laifi ba ne, tun da gashi in kin zo ɗaukar kwanukan muna samu mu ɗan hira. Kin san zaman gadin nan ba daɗi ne da shi ba, mutum shi kaɗai ba abokin hira.
Kai dai bari, wallahi ko ni zaman kaɗaicin nan bana jin daɗin sa. Duk da dai ina zama da Hajiya, amma ita ka san ba mutum bace wacce take son hira. Amma kai a ɓangaren ka ina ka samu abokin hira ko?
Eh, wannan sabon mai aikin ba, kai ai sasin mutumin kirki ne, babu ruwansa.
Wallahi kuwa ni ma na gani gashi da son wasa da dariya.
Amma kin lura sasin kwana biyun nan gaba ɗaya ya canja, ko ɗan fitowa baya yi?
Ai ba sasin kaɗai ba, Hajiya ma gaba ɗaya ta canza kwanan nan, ko abinci ba ta iya ci sosai.
To amma ke baki san abin da yake damunta ba?
Ta ya zan iya sani bayan ni ba faɗa min sirrin ta za ta yi ba?
Ai kamata yi ki bigi cikinta ki ɗan binciko abin da yake faruwa.
To uban gulma, ai kai ma za ka iya bugan cikin nata ka samu duk abin da kake nema.
Hawa dai, ai na san gulma sai mata, na san ke ƙwararriya ce, za ki iya zuwa ki jiyo mana komai.
Oh, wato ma kallon magulmaciya kake min ko? Babu damuwa, gobe ma rana ce.
A haba da Allah, kar me haka da ke. Na san yanzu haka sai ki rage min sanwa, kar me haka da ke, wato.
Rakiya.
Na'am Hajiya.
Menene wannan a hannunki?
Hajiya, takarda ce, ina cikin kicin ina aikin abinci shine na ganta a ƙasan wata roba.
Ba ni magani nan. Kar ki sake ganin takarda a cikin gidan nan ki ɗauka. Na gaya miki, wuce ki tafi ki kama yin aikin ki.
Hajiya, menene wannan?
Takardar da aka ce in je in duba ce a kicin.
Ke ma?
Eh.
To ni ma ai abin da ake min magana shine na zo da na ganta na ɓoye. Ya lillahi wa inna ilaihi. Ke ma an miki?
Eh, shine na ganta a hannun Rakiya yanzu.
Zama mu je mu je mu je.
Sasin. Saƙon da na gani a ɗaki. Na duba, an ce wa 'yan ajiye min saƙo a kicin in je in duba. Shine ina fitowa na ga takarda a hannun Rakiya.
Ai ni ma abin da na gani kenan. Ni ma abin da aka ajiye min zuwan da ne kenan zan zo in nuna miki shine na tara cewa kuna magana takarda sai na ɓoye ta.
Buɗe buɗe ka karanta mu gani aka rubuta a ciki.
Hajiya kin ji suna sanar da mu cewa wai lokaci ya fara ƙurewa. Dole mu yi wani abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai na faɗa maka. Yanzu ya kake ganin za mu yi?
Hajiya, maganan nan da nake a ciki mutane ne wanda ba a san wani irin mutane ba. Ke baki san su ba, ni ban san su ba. Ni dai a shawarata, duk mutumin da ya san yake da ilimin rayuwa har ya je ajiye ma takarda ya ajiye miki ajiye mini, ba mu sani ba, ba mu san lokacin da ya ajiye ba, lalle yana da ilimi akan mu fiye da yadda muke tunani. Ni dai a yadda nake gani Hajiya, lalle lalle mu bi abin da yake so mu bi. Amma shawara ce Hajiya, ya kika gani?
Haka ne, ni ma na amince da hakan.
Kin amince Hajiya?
Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne.
Mangal.
Ta rayuwa ɗaukanta ake daidai da yadda ta zo, kuma a yi haƙuri. In ba ka da haƙuri, in ba ka yi haƙuri ba, to kana cikin rigima.
Mangal.
Wannan ai ba wai mutuwa ba ne ta kai, kisa ne ina tunanin kuma 'yan adawa ne.
Kai, wannan yaron ma.
Mangal.
Ba wanda zai kalle ka bai san gidan da kake ba, ya kalle ka, ya kalli wannan kan naka, ya ce ma dan musulmi ne kai. Kullum abin da nake gaya muku, tarbiyyar nan da ake magana daga gida take fara.
No dey want me, I don't gree, or I don't go gree.
Ai akwai parking space da service.
Tana yiwuwa ita tana son su, shi ya ji ba son ta.
Ranka ya daɗe. Da Allah ina so a bani dama, ina so za mu yi zama da
Ba inda za ku je, ba inda za ku je.
Labari yana yin haka, bai tafiya daidai.
Ta Rasulu, ki kalle mun wannan abun.
Wallahi.
Mangal.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha ko? ASP Abubakar Ahmad.
Ba Salim, dan Allah ka tausaya mu.
Ba wai biki kai ba ne. Zuciyata ta riga ta yi nisa da soyayyar kawarki, wato Jummai.
Buza Production bounce back with the movie title Jummai.
Sunana Jummai.
They are too identical. Where fall in love.
Ka fasa. Idan har ina makarantar nan sai na hana ta shan ruwa.
Saboda tana da yawan jin kai da
A shirye nake da na raba dukiya ta biyu.
Me ya faru da mahaifiyata?
Matukar zan samu Jummai.
Baka da wani tabo a zuciyarka.
Mace ce kyakkyawa.
Idan ba na Jummai ba.
Kamar
Zuya ki jimmala Jummai.
When the clock is loud, surely the light will be followed.
Kika zo ko ki ba mu namban wayan wani daga cikin family ɗinku?
Jummai.
Gaskiya haƙurinki yayi yawa.
Shin wai dama ta taɓa furta kalaman cewa sai ta ga ƙarshen ta?
Tabbas ta faɗa.
Bana iPhone sai wadda kika fita kafin nan za a sayo miki.
Ki daina kuka zuya ki jimmala Jummai.
Jummai. A film produced by Sadiq Ahmad.
Ki riƙe ta amana.
Ai wallahi ka ji kunya.
Duk irin tsaron da nake bata da kulawar da nake.
Kuma ka kira wayar baka same ta ba idan?
Ki haƙuri kaka. In Allah yadda za a ganta nan ba da jimawa ba insha Allah.
Yanzu ma haka tana can hotel ita da samarinta suna hutawa.
Anya kuwa baki fara shaye-shaye ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Directed by the young combatant director, Suleiman Bello.
Hajiya, Allah sarki. To madalla. Ai muna nan ba dare ba rana. Muna ta faman saukar Qur'ani.
It will be available on YouTube platform channel 3A House City. Don't forget to subscribe the channel.
Shin ya kika ji lokacin da kika samu labarin cewa wanda ke so ya yi kisan kai?
Wallahi na san Nasir ba zai taba iya yin kisan kai ba.
Wallahi Allah sharri akai masa. Babu yanda za a yi Nasir ya aikata kisan kai.
Babu wanda ya masa sharri. In sharrin ne, sharrin zai zo ya same shi a cikin ɗakinsa. Shi ne fa kai kansa hukuma ya ce ya yi kisan kai, shi ya kashe ta da kansa a gaban 'yan sanda.
Wallahi asiri aka yi masa.
Wata tafiya.
Zan iya saye soyayyarki daga ₦1 zuwa ₦10,000,000.
Kai baka isa ka sai soyayya ta ba.
Nawa ne albashin nasa? Malamin makaranta ne fa. Me ya ci, me ya kawo miki, sannan kuma ya ɗinka miki sutura da me?
A haka nake son shi, ko da bayi da ₦5 zan iya rayuwa da shi, saboda shi jarumin maza ne.
A kan maganar yarinyar nan da aka zo aka same ka da miliyoyin kuɗi ana nema ka barta don shashanci da rashin hankali, kana wani nuku-nuku wai kai ba za ka yadda ba.
Girman abin da aka zo min da shi bai kai matsayin riƙon alƙawari ba.
Wa yake yin magariba jaki a yanzu?
Amma ka shiga ƙalubalen da ya fi wannan a baya kuma ka yi haƙuri. Saboda haka haƙurin shi ya kamata ka ci gaba da yi, ka bar wa Allah komai, ka yi addu'a.
Tun da abin ya faru za ki iya tuna wani mutum wanda suka yi sa'insa da shi?
Akwai wanda ya ce ya bar masa ne, idan ba haka ba komai zai iya faruwa da shi.
Wata tafiya.
Wallahi auren talaka tamkar sa katin waya ne. Wata rana a sa miki 50, wata rana a sa miki 100, ke wata rana ma ba ko sisi sai dai ki dinga flash.
Ka sani wannan magana da kake furtawa ita ce flash.
Kai! Ya isa. Ina ta nuna maka gaskiya kana lintsa idanunka. Bari in gaya maka. Wallahi wannan kusan shine karo na ƙarshe da zan ba ku shawara. Idan kuma ba haka ba, wallahi duk abin da ya same ka kai kuka da kanka.
Wata tafiya.
Kuna yi yunƙuri zan furta sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi min wauta, ya hana ni samun sauƙi. Sasin, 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 sasin. Babu mai sanin